Bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau, don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin da ke duba akan manyan-manyan batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa da irin badakala ko ƙalubalen da ake ta fuskanta a wato siyasar Najeriya a yau. Sunana Salisu Ibrahim Gadas, wanda na shirya kuma zan gabatar da shirin a wannan lokaci. A cikin zauren namu na Siyasar Najeriya a Yau akwai manyan-manyan baƙin da muka gayyata. Na farko kusa da ni akwai Honorable Gaddafi Sa'id, wannan ɗaya daga cikin tsohon ɗan takara ne na wato ƙaramar hukuma, sannan kuma yana ƙoƙarin sake tsayuwa takara wato na 'yan majalisu na jihar Kano. Sannan kuma daga bisani akwai Honorable Nasiru na Yaya Abdullahi, wanda shi ma gogaggen ɗan siyasa ne kuma mai fafutuka akan al'amura na yau da kullum, musamman abin da ya shafi siyasar Najeriya. Muna muku barka da shigowa cikin shirin nan na Siyasar Najeriya a Yau. Masu kallon mu, maudu'in da za mu duba a wani babban al'amari ne da ya jawo cece kuce musamman a arewacin Najeriya. To idan za mu fara, kamar yadda muka yi bayani, wato babban batu ne inda shi wato gwamnan jihar Kano Kabir Yusuf ya yi magana da kakkausan murya, inda ya gargaɗi makarrabansa da cewa babu cin amana a cikin wannan tafiyar, duba ga wasu kwamishinoninsa guda huɗu wanda suka yi murabus. Wannan ne dalilin da ya sa wato gwamna Kabiru Abba Yusuf ya yi wannan magana cewa a cikin wato mukarrabansa akwai wa'anda yake tunanin za su zamanto masu cin amana, sannan kuma akwai bayanan sirri da ake fiddawa wanda gwamnan ya nuna bai ji daɗin haka ba. To wannan dai shine ya janyo cece kuce, inda wasu suke ganin cewa bai kamata irin wannan kalaman a same su daga bakin wato shi gwamna Kabir Abba Yusuf ba a daidai irin wannan lokacin. Wa'anda wasu suna ganin kamar ai amai ne ya lashe, kuma kamar kansa ya kamata ya faɗa ma wannan, wato ba mukarrabarsa ba. To dalilin haka muka gayyato wa'annan baƙi na musamman domin mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi cikin gidansu, wato jihar Kano. Idan za mu fara da Honorable Nasiru na Yaya Abdullahi, duba da irin maganganun da mutane suke ta yi akan shi gwamna Abba, akan cewa kamar yana ɗaya daga cikin wa'anda a tarihin siyasa ake ganin ya yi butulci, ya ci amana, sai gashi kuma a irin wannan lokacin shi ma ya fito yana faɗa mu makarrabansa, yana gargaɗin su da cin amana irin wannan, kuma da fidda irin zantuttuka ko kuma bayanai na sirri ga sauran mutane. Kana ganin ko da misali a ce Abba Kabir Yusuf ya sami irin wannan abubuwan, ya kamata ya fito ya magana, duba da irin abin da ya faru tsakaninsa da jagoransa wato Rabi'u Musa Kwankwaso a irin wannan lokacin? Kana ganin wasu na ganin cewa bai kamata ma ya fito ya wannan magana ba, sanin kamar wuka ya ɗauka ya daɓa ma kansa. Kana ganin maganansa ya dace idan mun duba a siyasa babu wani wanda yake yardajje kuma babu wani wanda yake zama abokin gaba? Kana ganin ya dace wannan maganan, ko kuma dai ya bari dai a yi magana ta cikin gida?
To alhamdulillahi, duka yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji mai kowa mai komai. A wannan magana da ake ta cece ku ce bai kamata ba ko ya kamata. So magana ce wannan kusan in ba zan manta ba, Tun farkon shekarar farko ma da Abba ya fara mulki, ya taɓa faɗan magana makamancin irin wa'innan. Tun yana tare da mai gidansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso. So yanzu dan ya faɗe su ba wani abu bane, ai gyara kayanka ne.
Bai zamanto sauke mu raba ba kenan.
Bai zama sauke mu raba ba. Ai in za mu masa adalci, yana yi don mutanen jihar Kano ne. kuma yana da san a gyara kamar inda ya faɗa.
Kamar yadda
Inda da yanzu ya fara faɗan irin wayannan kalmar, za mu ce ko neman rigima ne, ko sai yanzu da aka ɓata, da bai ga laifin ba. Amma wannan abu ne ma ni a gani na da ya kamata a yaba wa gwamna, ko mu kyautata masa zato yana da burin a ci gaba, da gaske yake maganganun da yake faɗa daga bakinsa. Zan kusan ka kalli tsarin tun a baya, akwai irin wa'innan cin amanar da zarge-zarge da waye ɗaya biyu da ina ga har wasu ma zan ga jami'an tsaro an kama wannan kuma makusantansa. So kaga ashe tunda baya boyawa da shi, yana son a gyara din kenan. Fito da wannan din kuma wata gaba ce da yanzu ya shigo wata jam'iyya, ya bar jam'iyyarsa ta NNPP ya shigo jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC kuma jam'iyya ce ta wa open government ce, let me say like that, buɗe take, kuma jam'iyya ce da ake alkhairi, ake kula da mutane, ake riƙe amanar mutane. Let me set an example. A misali, kamar in ka ɗauki tsakiyar birni yanzu.
Wato birnin Kano.
Birnin Kano. Akwai nagartattu wanda za ka san mutane ne wanda example ne na siyasa. Kamar bari in ɗaukan ma na farko wanda ina ji yanzu da Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi. Kaga ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne mai son ci gaban mutane, kuma shi yake irin siyasar da ta kamata a yanzu, siyasa ta amana. Kusan abin da gwamna yake faɗa kusan na kamar kofi ne daga wajensa ma, tunda Baffa Babba Ɗan Agundi yakan fito, abin da ma ya samo yana faɗa, ya gwamnati take ciki, me ofis ɗinsa yake ciki, me aka samo, me aka idar mai ya bayar, zai gaya muku. Kaga ashe abu ne ake a buɗe, kamar transparent government ne. So wanda yake bin kama zai samu kwanciyar hankalin kana yin abin da ya dace, tunda wajen shi ma saƙo aka bashi. Dan ba zan manta ba, la saƙo da ya bayar ya ce wannan gudunmawa an same ta ne da taimakon Honorable Abba Bichi, a chairman committee na appropriation. Kaga saƙo aka bashi.
Shi wato gwamnan ne maganan nan koko?
Shi Dr. Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi. Kamar shi aka ba saƙon, yana kuma idarwa. Kaga kenan an wa'incan sun ji, su wanda suka bashi saƙo za su san cewa saƙon yana isa, kuma ga mutanen, ba hira yake zuwa a gidan rediyo ba, a gaban mutane, a gaban waɗanda aka tura saƙon nan ya basu. So shine abu zan dawo maganar gwamna. Gwamna kaga ɗakinsa ne saƙon nan, shine gwamna, akwai kwamishinoni, akwai daraktoci, akwai waye. To saƙon nan watakila baya isa ne, kuma shi ya san yana bayarwa, tunda ya ce ana cin amana. Cin amana yana faruwa ne ga wanda aka ba amana. An ba a baka ba, ina zaka ci amana? So ni ina ga yaba wa gwamna yayi, a taya shi da addu'a, da kuma a tirsasa ma ɗin, ko kuma inda wata lam'a ma mutanen Kano su ce wane baya aikinsa, dan a taimaki gwamna ya gyaran da ya dace a lokacin da ya dace, don al'ummar jihar Kano su amfana da roman demokaradiyya, ba sai lokaci ya ƙure ba. Wannan shine gaskiya.
To amma kana ganin kaman su farfagandan da musamman 'yan jam'iyyar adawa na wato NNPP da suke ta ikirari, suke ta kumfar baki cewa wannan magana ba shi ya kamata ya ba, kamar magana ce wacce ai ya riga shi ya fara yin wannan abin, wannan amana kamar shi ya fara cinta kafin aka zo aka fara ƙoƙarin cin nashi. Kana ganin wannan zamu iya ɗaukan shi kamar magana ce ta gaskiya? Saboda in mun duba tabbas irin jagoranci da wato shi Kwankwaso ya yi ma Abba, wanda ake tunanin shi karan kansa Kwankwason ya faɗi ba ɗaya ba ba biyu ba, ya riƙe shi sama da shekaru, wajen shekara 30 ya ambata ko sama da haka, wanda ya riƙe Abba tun Abba bai da komai, ya zo ya bashi dama ya zama kwamishina, har ya zo ya bashi dama Allah ya taimake shi ya zama gwamna. Ya taɓa shi Kwankwason ya taɓa wata magana a wata hira da aka yi da shi da gidan BBC, inda yake cewa baka gane wane ne mutum sai in har ka ɗauki wani matsayi ka bashi, ko kuma ka ɗauki wata dama ka bashi, nan ne zai iya nuna ma ko shi wane ne, kamar yanda yake tunanin Abba Kabir Yusuf ya yi masa. Sannan sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, dama ya faɗi cewa duk wanda ya ci amana, to wannan amanar da ya ci ita za ta zo ta ci shi. To ba ganin wannan magana da 'yan Kwankwasiya ko kuma 'yan NNPP ke ganin cewa amanar da Abba Kabir Yusuf ya ci na Kwankwaso shine ya dawo yake cin sa? Baka ganin wannan magana ta sa hakan take?
A ko ɗaya. Magana an kana magana cin amana. Amanar wa aka ci?
Ya ci amanar Kwankwaso.
Tawa. Yawwa, mu'amala ko? Amma magana muke ta siyasa ai. Ko magana kuma ake ta jihar Kano, magana ake ta gwamnan jihar Kano. Gwamnan jihar Kano, mutanen jihar Kano ne suka zaɓe shi don ya musu aiki.
Kamar yadda ya faɗi, ya ce Kano ta ɗaya, Kano ta biyu.
Na gode. Na gode. To, haƙƙin mutanen Kano ne a hannunsa, amanar mutanen Kano ce a hannunsa, ba amanar Kwankwaso da mukarrabansa ko kuma Kwankwaso da gidan siyasarsa ba. An yi jam'iyya, an yi zaɓe da APC da NNPP da wace jam'iyya duka an shiga an ci zaɓe, Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf nasara. So kaga amanar mutanen Kano kakaf, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai bashi ba, tana hannunsa. Wannan ita ake kira amana. Yau inda ya ƙi yin aiki, ya yi folding hand, bai yi komai ba, ya zauna yana cin daɗinsa lafiya ƙalau kamar yadda ake faɗa, to sai a ce ya ci amana. Amma wancan a mu'amala, ai ba mu san me ya haɗa a Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Sanato Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba mu da ba wanda zai ce ga wata cikakkiyar magana da take nuna ina ma aka ci, amma me ma ya haɗa har aka samu wannan farraƙun, ko a ce ɗan matsawar, tunda ba za a ce gaba suke ko na an ɗan matsa dai a tsari irin na siyasa. Shi kuma Abban nan yana ta ikirari kuma zai ce da kuma alhamdulillah, in ka kalli jihar Kano, Abba yana ƙoƙari, yana aiki, kama daga ayyukan raya ƙasa, tallafin empowerment da sauransu, duk yana yi. So ashe ni ina gan ana maganar wai ya ci amana, ni ban ga fa cin amanar ba. Inda akwai cin amanar, ai personal abu ne shi da mai gidansa. Yanzu ba maganar shi
ba da jihar Kano ba ne.
Na gode. Ba da jihar Kano ba, amanar kuma jihar Kano aka ci gaba. Ƙoƙari ma yake ya sauke amanar da aka bashi ta mutanen jihar Kano. Ita ce ta jawo waccan maganar da muke yi yanzu. Har ne maka misali da wasu 'yan siyasa wanda suke karɓo amanar, kuma kai ma kai quoting wani reference, ba a sanin waye mutum sai ka ɗauki amanar
ko ka ɗauki Kwankwaso ne ya wannan magana.
To haka ne. Matsayi ai ba shi ya ba Abba ba, Allah ne ya ba shi.
Amma yana ganin da taimakonsa.
Kowa ai, kowane da ka gani da taimakon wani, tunda yanzu kusan haka siyasar take, kowa yana da mai gidan shi. Ni ma ina da mai gidana yanzu. Ko Honorable Gaddafi Said yana da mai gidan shi. Haka kai ma da kake zaune a nan muke interview nan, kai ma kana da mai gida.
Haka ne.
Wannan ba ta bayuwa yanzu mai gidanka mu'amala kwa ga ban san shi ba, amma dai na san kana da mai gidan, ni ma ina da nawa, amma mu'amalar mu daban. Amma ranar da aka ce yau na yi takarar kansila a Kumbotso Local Government, mazaɓar Na'ibawa, ina da mai gida Honorable Nasiru Usman Na'ibawa, yanzu haka shine mai taimakawa SLA ne to Senate President Godswill Akpabio. Su kaga mai gidana ne, ni shine madubi na a siyasa. Shi ma kuma yana da mai gidansa, Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi da na gaya maka. Shi ma shine mai gidansa. So yanzu kaga wannan wani ranar da aka zaɓe ni kansila, zan ce a'a na koma, ko kuma shi zai ce zauna a nan, kawai abin da na ga dama shi za ka yi.
Alhalin ga mutanen da suka zaɓe ka.
Alhalin zaɓata aka yi. Ko mutanen nan aka kira aka yi convincing, na gaya musu, tunda a wajen zaɓe kana faɗa zan yi kaza, zan yi kaza. To shikenan, na je na yi wancan alƙawarin kuma na dawo. Sai in zauna saboda yau misali ka ce na yi nan ban yi ba, ko kuma a'a ba a gan mu tare ba, ko ka wani abu ya sa dai mun samu mushkila da kai, amma kuma da aka zo dai an ganni a gaban mutanen nan da suka zaɓe ni ina tambaya me zan muku, ina matsalar take, wane baya yi da kyau, ai kamata a yaba mu in dai gaskiya ake da kuma ƙaunar wayanda suke faɗa, ba son zuciya ba ne da buƙatar kai. In dai magana ake ta jihar Kano, ni a nan yaba masa ya kamata a yi. Inda kuma wani abu da ya danganci wannan cin amanar, za a bibiye shi ne ko wanda suke makusantansa su nusar da shi da ya koma su gyara alaƙar shi da mai gidansa. Amma batun sauke nauyi da amana da Allah ya ɗora masa da mutanen jihar Kano, yana ƙoƙari, yana yi, yaba masa ya kamata mu yi, taya shi da addu'a Allah ya ba shi ikon saukewa. Sakamakon tun da yanzu in yau Allah ya sa ya faɗi ya rasu yau, za a tambayi Kwankwaso ya amana mutanen jihar Kano ta kasance? Eh, za a ce ina mai gidanka? Ko za a zo a kama Rabi'u Musa Kwankwaso a ce ina lalitar ya aka yi da tasarrafi da kuɗin jihar Kano ko kuma haƙƙin al'ummar jihar Kano? To kaga babu wata hujja ko Ba wani, kawai beating suke around the bush, ana kama kama ne na ko a ce shure-shure ba sa hana mutuwa ko ɓatanci. Kuma mutanen nan duk da suke wannan zancen a baya, wata 3, 4, 5 da suka wuce, da su ake kara gwamnan nan, ake faɗan ayyukan alkhairinsa. Kuma yau shikenan dan an samu wancan gap ɗin, sai mutum ya zo ya ce ma ai wancan abubuwan da na faɗa ma duk, ko kuma ya gumi ya rufe bakinsa, wa'ancan sun ƙare. Yanzu ya dawo yana gaya maka ai mutumin nan dama can ɗan iska ne, ba mutumin kirki bane.
Dama ba Mutumin gaskiya ba, mai gaskiya bane.
Akwai hankali a nan? Babu wannan zancen. Babu kuma wani abu ma na hankali a batun amana. Amana dai in ba wani inda gwamna ya ci amana, ni ban gan shi ba.
To, bara mu dawo kan Honorable Gaddafi Sa'id. Kana ganin duk wannan abubuwa da ke faruwa musamman a jihar Kano, inda duk da dai shi Nasir, Honorable Nasir ya mana bayanin ganin cewa wannan kaman bai zamanto wani dalili da za a maida mai da martani akan maganan da ya ba, kamar yadda ya ambata, sauke kayanka gyara kayanka bai zamanto sauke mu raba ba. Abba kaman yana yi ne domin jihar Kano, domin ci gaban Kano. Wasu ma suna ganin dalilin da ya sa kenan ma ya bar waccan tafiyar ya dawo tafiyar da al'ummar Kano za su amfana kuma za su samu moran demokaradiyya, kamar yadda wasu abubuwan ake barinsa a baya kafin ya shigo wannan tafiyar. Kana ganin wannan maganganu da Abba Kabir Yusuf ya yi ya dace ya yi su domin gyara siyasar jihar Kano?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan ɗan tambihin da zan yi ni a matsayina na karan kaina, ni a tunanina mai girma gwamna kamar yana taimakon kwamishinoni ne. Domin nuni yake musu ko kuma yana haska musu ne su riƙe girman amana. Domin in ka ɗauki ni a karan kaina misali, idan da na riski kaina a cikin kwamishinonin gwamna, idan na tashi na ga ba zan iya jaddada mubaya'a na a gare sa ba, maimakon ɗauki information ina leaking,
Kana zuwa kana yaɗawa.
Ina yaɗawa ko kuma ina gaya wa mutane abin da ya shafi sirrin gwamnati. To abin da ya kamata ka ɗauka ka tattara kwamishinan nan, kamar yadda wa'incan na farko suka ga ba za su iya ba, su mutanen oga ne, sun gamsu oga za su yi, suka ɗauki wannan kwamishina suka mayo da gwamna. To abin da ya kamata kenan sauran kwamishinoni na yanzu, tun kafin a tumɓuke ka, suka ce to wannan ranka ya daɗe, mun yi aiki na tsawon lokaci kamar yadda wa'incan suka rubuta, mun yi aiki na tsawon lokaci kaza, ka ba mu dama kaza, mun gode. Yanzu tun da gaba ta zo na ka canza jam'iyyar da mu ba za mu iya bin ka ba. Don haka muna tare da mai girma jagora, don haka ga aikin ka, mun gode, a ɗauki wani wanda zai iya maka biyayya a wannan jam'iyya a bashi. To kaga a takaicen takaitawa, shi mai girma gwamna kamar yana musu ƙarin haske ne na nuni na idan sun ga ba za su iya sauke amanar da ya ba su ba, dan shi da su ne ya ba shi amana, kuma su suka yadda za su yi aiki da shi bisa amana. Yanzu in ka ɗauka a karan kaina a baya, lokacin kafin mu rabu da shi, ni mun haɗa mun yi Kwankwasiya tare tare, duk gudunmuwar da muka bashi mun bashi ne tare har yi nasara.
Shi Abba Kabir Yusuf kenan.
Yes.
Gwamnan Kano.
Kowa ya sani mun yi aiki tukuru da ranmu da lafiyarmu da kuɗinmu, mun yi aikin nan. Amma da gabar ta zo, mu mai gidana wanda nake bi a siyasa, wanda ya muhimmantar da ni fiye da kowa, sai ya zo ya ce to wani, eh, za mu tsallaka a tunanin alkawarin da muka yi ɗauko na shari'a. Mai girma gwamna, za a bar mana shari'a bisa alkawarin za mu koma jam'iyya. Mu muka yi awon gaba, muka je muka ɗauko alkawarin nan domin su tabbatar mu mutanen kirki ne. Za mu fara yin gaba, amma mun tabbatar gwamna zai to. Ya ce to a wannan gaba muna takarar ciyaman a Rogo Local Government. Sai ya ce to yanzu gashi ko kuna takara. Ya ce to masha Allah, ba matsala. Ai idan kana son a ganka a mutumin kirki, duk wanda ya muhimmantar da kai a irin wannan tafiya ta siyasa, ya kamata ka haɗa kayanka ka bi shi. Wannan dalilin ya sa mai gida yana tsallaka layi, muka tsallaka muka tattara, na ce na bi shi, muka bar Kwankwasiya muka tafi. Kaga babu munafunci. To duk wani kwamishina yanzu, wannan kwamishinonin da suka bi Kwankwaso sun fi mutunci a idon mutane akan waɗanda suke gindin gwamna.
Sosai ma.
Saboda me? Waɗanda suke gindin gwamna sun tsaya ne kamar yadda wasu ke sokar su da cewa ulcer ce suka ga ba za su daure ba, ba za su iya haƙuri da yunwa ba. Sun bi ne su dinga ci, kuma ana kallon su a munafukai, kuma mai girma gwamna ya san su, ya san kowa, hannunka mai sanda yake musu.
Ya san kowa, ya san duk wani wanda ba nashi bane, ba tare yake da shi ba, ya sani.
bai tare da shi
Lokaci kawai ake jira a kakkaɓe su. To kaga ya rage naka, ko ka haɗa ƙahuwanka ka bi gwamna, ka je ka bi shi sau da ƙafa ku yi gwamnati, ko kuma ka bari lokaci ya kakkaɓe ka. A taƙaice kenan. Kuma maganar da mutane da suke jifa, dama siyasa haka take. Shi mai girma gwamna da shi mai girma jagora ya san dalilin da ya sa Abba ya tafi dole.
Bai munafurce shi ta wannan ɓangaren ba.
Babu munafurci a babu munafurci. Ya san dalilin da ya sa mai girma gwamna ya tafi, kuma ya san haka zai faru. Ai ba ai ko kai waye a arewa, ba ma a arewa ba, a Najeriya, ba kai saka ce Kwankwaso ba ɗan siyasa ba. Tun muna ciki muke ji, muka taso muna firamare muka san Kwankwaso ɗan siyasa ne, muka taso muka gan shi yana yi. To babu wata gaba ta siyasa da yanzu za a zo a rubuta ta ko a kawo ta a yanzu a ce wai an kalli wannan a matsayin mutunci. Barewan gwamnati ce, ko dai ka tafi APC nan ko kuma gwamnati ta ɓare. Abu ne a fili, babu wani rufe. Lokaci ne yayi da dole shi ya haɗa ƙawuwansa, gwamna ya bi mai girma Ahmad Bola Tinubu, ya yi jam'iyyarsa domin tabbatar kujerarsa, domin ci gaban jihar Kano. Kuma kowa ya san Kano ana aiki. To aikin Kano ne ba a so ta ɓare a dawo baya, saɓanin yadda ake yi a sauran jihohi. Yanzu kuma in ka ɗauki example, ka ɗauki maƙociyarmu nan Zamfara State, siyasan suna siyasa ta ci gaba. Yanzu da gabar ta zo yau, ba gashi ba Dauda Lawal Dare da sauran 'yan siyasa duka sun a Zamfara.
Da sun haɗe Don kuma irin adawa da wasu abubuwa da an aji.
Kuma tun kafin haka suna haɗuwa wuri ɗaya da sauransu. Amma mu ba mu san dalilin da ya sa Ganduje, mai girma tsofaffin gwamnonin nan, in ka ɗau mai girma Ganduje, ka ɗauki Malam Ibrahim Shekarau, ka ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamna ya riga ya kawo hanyar da za a ringa zama forum ya musu wanda za su zauna don a ciyar da jiha tun kafin yanzu, tun kafin wannan fitintunin. Wataƙila da tun ma ba a zo da irin wannan farraƙu na siyasa. Amma me ba mu san dalilin da yasa sun kasa haɗa kansu kamar yadda muke gani a Zamfara. Ga su nan tun wancan yana APC, wancan yana PDP, za su iya haɗuwa su yi don abin da zai ciyar da jiha. Shiru. Amma mu a Kano mun kasa samun irin wannan.
To kana ganin laifin waye?
To wataƙila laifin ɗaya daga cikinsu ne.
Kamar
Domin za a iya samun kamar guda uku ne tsofaffin gwamnoninmu na Kano. Wani kamar a baya Malam Ibrahim Shekarau ya fito ya bayani. Ya ce ya yi ƙoƙarin ya kira duka don haɗin kan gaba ɗaya tun kafin Abban ma ya ce. Amma wasu suna ganin kamar in sun taho ɗin akwai matsala. Ko ba haka ba? To kaga kamar ya kamata a ce mu a Kano an ci gaban da ba sai an ringa wahalar da na ƙasa ba.
Amma honorable, kana ganin ta ina matsala kake? Idan mun duba, akwai lokacin da bayan dawowar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC mai mulki, Ganduje ya fito ya yi magana, ya ce yana fatan Kwankwaso ma zai dawo a haɗa kai da ƙafa domin a ciyar da Kano gaba. Wannan ya nuna cewa kamar Ganduje hannunsa a buɗe yake wajen tarban wato Kwankwaso a cikin jam'iyya a yi tafiya tare. Amma babu inda shi wato Kwankwaso ya taɓa fitowa ya nuna a shirye yake ya karɓi Ganduje ko kuma wani abu makamancin haka, in dai ba wannan tafiya tasa kake ba ta NNPP ko Kwankwasiya, to ba a shirye yake ya karɓe ka ba. Baka ganin wannan yana iya haska wani ɓangaren da muke tunanin cewa inna matsalar ta take kenan a cikin magana?
Babu wannan, ba zan kalle shi a matsala, saboda shi mai girma Kwankwaso shi Ganduje ya san a wannan lokacin shine shugaban jam'iyya na ƙasa. Kuma ya san babu yanda za a yi oga ya masa biyayya ga wannan kalaman nasa.
Bayan ya sauka kwanan nan, bayan saukan, bayan karɓan mulki, ko a ranar da ko washe garin da Abba Kabir Yusuf ya dawo jam'iyyar APC ya wannan magana. Kamar na ji
Shi ai in ka kula da wannan abun, kamar abin da ka faɗa tun a baya, tun zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf, a forum da ka faɗa ta gwamnoni, haka ne an yi. Kuma tun lokacin Ganduje yana tare da tsarin 100%, wanda shi kaga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kamar dama gidansa ne, tunda gwamna ɓangaren shi yake. Su wannan jam'iyyar adawa ne wanda Allah ya sa suka faɗi, Abba ya samu nasara, kuma suka yi welcoming idea ɗin, kuma kusan ake tafiya siyasar a hakan ba cin mutunci ba, tunda shi ma yana faɗa a wasu guraren akwai mutane da suke mutunta shi, shi ma yana mutunta su, kuma suna kiransa su mai gyara inda ya dace a yi gyaran, kuma alhamdulillah yana yi. Ko wannan dawowar ai zuwan Injiniya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ji daɗi, ya kuma zo an yi zama da shi, Wanda inda in ba zan manta ba, yana kamar martani da ya mayar a maganar da Injiniya Rabiu Kwankwaso ya ce ai ya zaci yanzu sun wuce wannan gabar, yanzu lokaci ne na su tsaya su yi abin da ya dace Saboda don ci gaban jihar Kano da 'yan jihar Kano baki ɗaya.
kawo gyara ci gaban jihar Kano.
So ina ga kaga kullum ashe akwai wani abu, tunda nan jam'iyya da yanzu da jihar Kano a haɗe take. Kusan in za mu kalla shi Injiniya Rabiu Musa kuma shi kaɗai ne a gefe. Amma duk wa'innan jagororin Har su Shekarau, dama shi Shekarau, in Malam Ibrahim Shekarau ba mutum ne mai hayaniya da shirya shirba
duk sun haɗu. Bai da wani taurin rai
bai da wani taurin rai akan abu. Duk abin da ya shafi al'umma da ci gaban jihar Kano, ni muna kyautata masa zaton shi dan gaba gaba ne akan a yi su. Sannan kuma da ko zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko irin su jajirtattun irin su Dr. Baffa Babba Agundi, DG National Productivity, ya ce masa a ci gaba daga inda aka tunda yanzu babu wani misalin ɗan siyasa nagartacce cikakke da irin Honorable Dr. Baffa Babba Agundi.
Musamman a yankinsa.
Musamman a yankinsa, zone na Kano Central gaba ɗaya da jihar Kano gaba ɗaya. Saboda yanzu a jihar Kano inda za ka yi kuri da wani ɗan siyasa, ba wanda ya kai wannan mutumin. So kaga alamun wata magana da ka faɗa ta, ba ka gane waye mutum sai ka ɗauki wani matsayi ka bashi ko waye. To irin wannan ce ta kamata na ce a yabawa mai girma gwamnan jihar Kano.
Abba.
Irin ta ce nake misali da Dr. Babba Dan Agundi, tunda ya samo mukamin kuma yana yin abin da ya dace. Shi ma gwamna Allah ya sa an zaɓe shi kuma yana abin da ya dace. To wanda suke kawo masa targaɗar nan, tunda mai ɗaki shi yasa inda yake mai yoyo, inda har ya kukan nan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma kamar inda na gaya ma, ba fa a ƙarshen gwamnati ko yanzu sai da aka samu matsala ya taɓa irin wannan kukan ba, ya taɓa yi a lokutan baya tun a farkon fari. Amanar farko da ya bayar, ina jin a wani irin wannan wata ne mai alfarma, wajen ciyar da abinci na azumin Ramadan. Idan ka kalle shi agun kamar kuka ya ma, saboda ina jin dauriya irin ta shugabanni da abin da Allah ya kimsa musu, Zafin da ya nuna ya ji a kasan, ba wai saboda yana gaban yan jaridu ba ne wannan magana, har zuciyarsa abin ya taba.
faruwa.
To kuma yanzu ya dawo, kaga shine na gaya maka babu wani zance da zaka soki gwamna da shi bayan ka taimake shi da addu'a. Wanda suke kawo mai tasgaran nan, Allah ya raba shi da su. Wanda duk za su sa su zo su sa hannu a taimaki jihar Kano da al'ummar jihar Kano, Allah ya haɗa shi da su, Allah ya kawo su cikin gwamnatin nan cikin gaggawa, da wanda ya sani da wanda ba su sani ba.
To madalla.
Salisu, a baya-baya bayan gwamna ya riga ya dawo jam'iyyar APC. Ka sani su ɗan jam'iyyar APC da ya tarar sun sha alwashin cewa, ko kuma wasu daga ciki suna kallon cewa gwamna ya riga ya bar jagora ne. Ya tsallako kuma bai dire a APC ba. To muna Alhamdulillah, kamar ya raba kafa, wasu da dama suna kallon shi haka.
Kamar ya raba kafa kenan?
To kaga yana da kyau gwamna ya nuna ma jam'iyyar APC ya fa narke a ciki. Ya za ya narke? Reshaping gwamnatin da yake yi. Kaga kaman a shekaran jiya an kori chief of service ko? To kuma wasu kwamishinoni muna kyautata zaton wayanda aka suka aje mukaman suka tafi, za a zo za a yi replacement ko yaya dai, ko da mutanen su zai kawo, ya san na jikinsa ne wayanda za su bi umarninsa ne. So wannan shine zai tabbatar da 'yan jam'iyyar APC da ya tarar cewa zai yi gwamnati tare da su, zai yi wa kowa adalci a tafiyar. Amma idan dai ya bar wa'innan wanda yake tunanin cewa ko kuma ake ganin dama naɗa masa su aka yi, to babu yanda za a yi su wa'innan aka tara a jam'iyyar APC yawa su tsaya su yi aiki tukuru don ganin nasararsa 2027.
su gamsu da
Domin siyasa cuɗe ne cuɗe ka ce. Ba zai yiwu mutum ya yi aiki ya kawo maka akushin kamar yadda oga ya ce can ba, kai kuma ka ɗauka ka kai wani.
Kamar yadda shi
Eh, kamar yadda oga ya ce, ko ba haka ba? Oga yana ganin an je mun yi aikin nan tukuru. Ya ce an ɗau abin takaicinsa, an ɗauki akushin nan an kai wa Ganduje. To ka Gandujen ya kamata da aka kawo masa akushin a zube mar ya gansa.
Shi ba ya tabbatar da cewa
Ya tabbatar eh an fa kawo din. To shine zai bayi ƴaƴan gidansa
Amma kuma yanzu ba ma ga akushin ba ma.
To shi bai ma ga akushin ba, amma ana ikirarin an kawo masa To wannan yana da kyau gwamna ya tsaya tsayin daka ya tabbatar ya faduro APC a tsaye yake kuma ya shiga APC ta dire.
Ana iya an bai akushi. Muna son
Sakamakon mutane sa ta zargin cewa ya bar Kwankwasiya, ya bar jagora, wanda yake a fili aka yi. Ko da comedy ne aka shirya, wannan comedy ya yi.
Don har yanzu wasu suna ganin kamar satin nan akwai wani cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ne, ɗan Kwankwasiya ne, yana Bani labarin cewa ya samu wata majiya, kuma majiyar yana tunanin tana da ƙarfi, cewa har yanzu kamar wai Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso kamar suna nan dai, kawai dai wata abubuwa ne aka shirya domin
Eh Salisu, ai ba wannan, ai ba yaƙi ake ba da. Ai siyasa ce, dan siyasa kuma ta kowane fanni zai iya maka illa. Kuma zai iya duk, ba abin da ba zai iya ba, amma abin dai ko da akwai wani hidden agenda, dole tun da jam'iyya aka shiga, dole sai ka cire ma wa'inda ka tare shakku a siyasa. Ko yaya dole sai ka cire mai shakku don su gamsu da kai, domin kana neman gudunmuwansu yasa ka shiga. Duk da shine jagora, mai girma gwamna shine jagora, shine mai jam'iyya, shine komai kamar yadda dokar APC ta ce. Amma akwai wasu abubuwa wanda dole sai ya cire ma kowa shakku, domin waɗanda aka tarar a jam'iyyar kowa yana ganin ya isa, wanda da suna ikirarin ko da bai da ba za a iya karɓar gwamnati.
kuma zai iya bada
To ka zo an tarar da su, kaga ya kamata ka narke ka tabbatar da kadiri wanda yake mu inda mu muna cikin masu ba da shawara a tun lokacin da aka ɗauko abin, inda muna idan mu ma muna kallon abin kaman dai
Kaman fim, kaman shiri ne.
muna ganin kaman dai abin ba mu ba abin jiki ba, ba kuma mu tabbatar duk hakan ne, sai dai da ya faru. Amma inda kan muna cikin waɗanda muka isa mu ba da shawara, za mu ce a wannan lokacin da gabar da shi mai girma gwamna ya faɗo, akwai wani taka totur da Madugu yayi a Kano, wanda duk wanda ya san ɗan Kano ne, ɗan siyasa ne, ya san Madugu ya taka wuta, ya taka totur wuta. Sakamakon baya kwana 3 Abuja sai ya zo Kuma duk in ya zo Kano Ta da kura sosai yake, dan yana taro da duk kowace local government sai ta zo ta zube ta yi biyayya.
Sai ya je Kano. sai ya tada kura.
Wayanda suke ƙanana ne, matasa ne, 'yan siyasa, 'yan sun taso sun zama jagorori silan yin haka. Ya yi producing wasu. To abin da ya kamata domin a cire 'yan APC shakku a wannan gabar, ya kamata a ce shi gwamna ne ya tada wannan ƙurar. Da ya shiga wannan jam'iyya mai albarka ta APC, sai ya zo ya ce to gefen Ganduje waɗanda suke jagoranci na Gandujiya da shi gefensa da suka shiga APC, ya kamata a ce kowanne part an kira su, sun wanda bai taɓa ganin gwamna ba ya ga gwamna.
Gandujiya kenan.
Ka gane? Wannan caucus ne, exco ne na jam'iyyarsa da wannan, tunda haɗaka za a yi, tafiya za a yi gaba. Wanda in aka kira kowace local government ta zo ta zube ta yi mubaya'a, sai gwamna ya ce to tafiya ɗaya ce, ni ne gwamna, ina neman gudunmawar kowa a haɗa kai. Domin me? Wanda bai taɓa ganin gwamna ba a ciki gashi gashi ya gan shi.
Abin zai ƙara mai karsashi.
Yawa, zai samu karsashin abin, zai tashe shi, zai samu mora na ganin cewa ya ga gwamna, kuma wannan alƙawari kusan sun yi da gwamna ne. Zai zo ya gudunmuwan da bai ba Gawuna a baya ba zai zo Abba gida gida.
zai ba ma Abba.
To wannan shine abin da aka saki ya kamata a ce shi yayi domin gudun taɗiyan Madugu.
ya kamata a ce shi
Domin duk inda ka san zaka tafi yana iya tafiya yaƙe ka. Saboda Allah dai ya sani siyasa yadda ta taso a wannan zamani, kowa ya san yadda abin yake juya. Wancan karan an sha da gwamnatin, aka zo aka dinga tada kura. To wannan kuma ga wata gwamnatin kware-kware gwamnati ce a APC ba, domin mai APC an faɗi zaɓe amma ba su tafi ba inda suka je, suna sun haƙura. To sai ya kasance kai kuma ka taho da gwamnatin, ka zo ka dilme To ya kamata ka ɗibi wannan gwamnatin ta zama taka a tafi.
ka shiga ciki. Gaskiya ne.
To shine wannan a taƙaice, wannan abin da ya kamata a ce an yi kafin a zo a yi reshaping gwamnan, wanda yake da rabo a sashi, wanda zai iya kowa a raba mai position.
To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Najeriya, wato siyasar Najeriya a yau, inda za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗan sarara alabashi, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin siyasar Najeriya a yau, inda muke tattaunawa akan wannan batu da Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya yi wato gargaɗi ga wato 'yan siyasar Kano akan cewa su guji cin amana da kuma yaɗa bayanan sirri na gwamnatin jiha zuwa ga sauran mutane. Idan mun dawo kan Honorable Nasir, ya kake ganin makomar siyasar jihar Kano, musamman idan mun duba irin shi karan kansa abubuwan da ke faruwa a jam'iyya ta APC, inda shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo, duba ga ganin cewa wasu na ganin kamar har yanzu wasu cikin jam'iyyar ma ba su yadda tafiyar tare ake ba, saboda har yanzu wasu na wa'anda aka tarar a jam'iyyar APC ba su fara amfana da dawowar shi gwamna a jam'iyyar ba? Ya kake ganin siyasar za ta kasance, musamman da muna ganin zaɓe da ƙarasowa da gabatowa da matsayi kuma da ake ƙoƙarin raba? Ya kake ganin siyasar za ta kasance?
To ai kusan shi ne dai abin da nake gaya ɗazu na a zo a yi aiki tare don a ci gaba, don ko kuma a yi kai ga nasara, tunda nasara ake nema, tunda yanzu kusan kakar zaɓe ta 2027 ta kusan kama, ko in ce ta kama, tunda har INEC ma na gan ba wannan ba, na ga wani abu kamar ana ba da guidelines ma na wanda zai takara ya ce kaza, ya ajiye mukaminsa da irin wa'innan. Sannan ga mu siyasar jihar Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taho da mutanensa, akwai 'yan majalisun tarayya, akwai na jiha. Sannan kuma jam'iyyar APC jam'iyya ce cikakkiyar jam'iyya
wacce take tare da nata ita
take tare da mutanenta, wanda 'yan takarkarin nan na 'yan majalisun jiha da na tarayya, 44 local government suna nan intact, ba wai ƙwaya ɗaya ɗaya ba. Akwai local government ɗin da za ka gama tana da biyar, kujera ɗaya suke nema. Kuma an zo muna da ɗan takarar gwamnan mu wanda bai samu nasara ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakin sa Murtala Sule Galadima Garo, da sanatan Kano tsakiya, da duk mutanen ta dai da suka mata takara suna nan fa. Aka shigo kuma aka ce a zo a haɗa kai a yi, kuma aka yadda. Sannan kamar abin da ka faɗa yanzu, akwai daga ɓangaren gwamna yanzu a local government mabambanta, kamar ni a ƙaramar hukuma ta mata Kumbotso, har yanzu akwai wanda a cikin APC masu ba su ma yadda ma cewar su jam'iyyar gaba ɗaya ya aiki a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare ba. Gani suke su su ne, ko su ne da wane, ko su ai wane, ko ma da ya su ne dai, kamar su ne 'ya'yan mowa, 'ya'yan mowa ko 'ya'yan bora, su ne wanda su suna can suna wanda suke neman mutane, wanda suke kusa da mutane ma su ne 'ya'yan bora.
Su ne wanda
An ɗauka siyasar ubangida da waye kawai ni ni ne. To balle su kansu NNPP ma yanzu da suka zo, su ma ba su ma yadda ma cewar wai tare za a yi ba, kawai su gwamnatinsu suke ci kuma su haka za su yi. Kamar na da empowerment ma, ga shinkafa ce ma za a bayar, ina jin wani a cikin makusantansu yana cewa ai su dama tun a baya sun tsara mutanensu da za su bawa.
Haka suke cewa.
Wato sun kansu
Ka fahimce ni? Yauwa, yanzu albarkacin gwamnatin ma, ko a ce ɗan abu tallafi da ake bayarwa, to banda ɗan APC da aka tarar, su suna da mutanensu already da za su ba. Duk da wani ɓangaren alhamdulillah sun kamanta, suna abin da ya sun yadda uwa ɗaya uba ɗaya ake, amma fa kaso mafi yawa ba su yadda ba har yanzu, magana ta gaskiya. To kaga kuwa siyasa ce, ra'ayi ce. Yanzu kamar inda mai girma gwamna ya baro wancan tsarin ya dawo nan, to su ma lokaci zai yi da kowa za a yi, in dai ba a dawo an ɗauki mutanen da suka, saboda kowa an san mutanen da suka cancanta, an san ko mutane da suke da mutane, suke a kusa da mutane, suke yi da mutawa mutane, irin su ya kamata gwamna ya runguma, a zo a yi aiki tare, kuma a kyala wancan bambancin aƙida, ko ɗan gidan wane ne wane, ko ɗan wane ne kai, tunda in ka kalla ƙasan ma a ya ake?
A hakan ake.
Kusan duk a haka ake.
Kana kaman kana so kai bayani.
Yanzu Honorable ya ba da ɗan ƙaramin misali akan Kumbotso. Yanzu idan ka ɗau ƙaramar hukumar Rogo, jiya nake samun labarin cewa kamar yadda ya faɗi shi a Kumbotso cewa wasu an ware wasu suna tunanin mutanensu da suka zo, mutanen da suka biyo gwamna, idan sun zo yin empowerment sun yi list wanda yake su suke so su tallafa a matsayin empowerment. To Salisu, idan ka duba siyasa ake gaba ɗaya, shi gwamna yana son ya ci zaɓe ne ko faɗuwa zaɓe yake so?
So yake ci zaɓen.
To idan ka ce ka ware waɗanda ka taho da su, su kaɗai za ka yi wa empowerment domin su amfana da abin da za ka bada. Ni na tabbatar gwamna bai sani ba. Kuma wanda yake kusa da gwamna bai san haka ba. Idan kuma ya san haka, so yake gwamna ya ci zaɓe ne ko ya faɗi. Mutanensa kaɗai su ne za su zaɓe shi ya ci zaɓen. Yanzu in ka ɗau ƙaramin hukumar Rogo, idan ka ce mutane, yanzu ni yana ɗan majalisar tarayya ne, Honorable Abdullahi Sani Rogo. Ni ne mai taimaka masa a ɓangaren sa a majalisa nan Abuja. So yanzu idan ka ɗau mutanen mu ka ce kada su zaɓi gwamna, gwamna zai ci Rogo?
Ina.
Kaga ba zai ci ba. Mutumin da ya yi state assembly, ya yi ciyaman shekara 8, ya yi kwamishinan ƙananan hukumomi na Kano State, ya yi mai ba gwamna shawara Kano State lokacin mulkin shekara. Yanzu House of Rep ne. Idan ka ce mutanensa kar su zaɓi gwamna, ba ruwanka da su. Yanzu idan ka ce akwai yan banda shi, akwai yan APC wa'inda mu muka ma tare kafin su, mu mun yi Kwankwasiya ma tare da su. Misali shi ba. Yanzu idan ka ɗau akwai Honorable Magaji Ashiru Zarewa, tsohon ɗan majalisa ne na jiha. Wannan last regime da na gani shi ne suka yi takara da shi speaker. Yanzu idan ka ɗau mutanen suka ce ba za su zaɓi gwamna ba, za a wuce?
Da akwai dai tangarɗa.
Akwai jagoran APC na Rogo Local Government, Idris Abdulkadir Zare Rogo. Akwai irin su Ahmad Audi, tsohon ɗan majalisar tarayya ne, a Rogo yake. Akwai Idris Bako Bello, tsohon ɗan majalisar jiha ne. Duka fa suna APC. Duk wani wanda ya riƙe mukamin gwamnati a Rogo Local Government APC yake.
Kuma su mutanen da Abban ya taho da su ba su kai yawan na APC ba.
Mutanen da Ba su kai yawan ba. Wa'inda suke kalilan ne, wa'inda suke da madafun iko a hannunsu a yanzu. In ka cire speaker, shine zaɓaɓɓe wanda yake kujerar shi tunda ta fi kowace girma misali. To yanzu a ce speaker zai yi empowerment, a ce mutanensa kawai zai ɗauka jewa. Wa'innan mutanen fa?
Ana kiran ƙabilu.
Ana kiransu ƙabilu. Har yanzu ma ba ku yarda da cewa su wa'innan 'yan gida ba ne.
Su ma 'yan gida ba ne.
Kuma can Kwankwasiyan kun raba gari da su, kun ce wannan shinkafa kuka bada da azumi, kun ce in dai mutum ya yi Kwankwasiya ne ka a bashi, in dai yanzu kun gane in dai dan Kwankwaso ne ka a bashi shinkafa.
Kuma gidansu kuka zo ma.
To ta yaya za a yi ku zo wa'innan ko ba ku haɗa kai da su ba? Lokaci na ƙurewa, zaɓe fa za a shiga. Duk kuma abin da kuka yi a siyasa ana kallon ku.
Ƙwarai kuwa.
Dukkaninsu mu haka muka tsaya lokacin da muka taho, domin in dai za mu yi abu za mu yi. Haka muka taho ido rufe, muka tsaya muka bauta gwamnatin, aka yi nasara. To yanzu ta zo an ƙara, Allah ya zo ya yi abin da zai, an haɗe a jam'iyya ɗaya, kuma har yanzu wai kana nan kana riƙe wani a ranka. Siyasa fa ake, kuma siyasa ce, ra'ayi ce, ba wanda za ka yi dole.
Babu.
Babu wanda za ka zo ka yi dole ka ce dole sai ya yi ka. Rarrashi ake yi da kyautata da zaton abin arziki. In an zaɓe ka za ka yi wa mutane abin da ya dace. Shine yasa kawai ake bin ka, ba wani kafi wani ba, wani abu kafi wani ba.
To amma a wannan Garafi, ya kake ganin za a shawo kan wannan abubuwan da ke faruwa tsakanin su mutanen shi Abban da kuma mutanen da aka riske a jam'iyya ta APC?
Eh, shi mai girma gwamna uban kowa ne a jam'iyya.
Kuma yana hannunsa.
Shi ya kamata ya swallowing, ya haɗiye kowa. Domin amma tango da yanzu da zai yi reshaping gwamnatin, zai zuba kwamishinoni, watakil ko da a jikinsa ya ɗibo su kwamishinonin, ko bai ba 'yan APC ba misali wa'inda ya tarar.
Ya kira kowa.
Duk wa'inda ya ba, muna da kyautata zaton za su duba wa'inda suka yi wahala. Ko kuma wa'inda ko da APC suke za su iya tsaya su wahala da su.
Za su
Ko da wa'inda aka tarar ne wa'inda za su iya tsaya su yi wahala da su, ko kuma mutanensa ne wa'inda suka yi wahala suke Ko wa'inda suka biyo shi, wa'inda suka yi wahala, wa'inda za su zo su tsaya tsayin daka domin ganin nasarar ta tabbata.
Kuma suka biyo shi.
Domin duk abin da zai yi, idan nasarar nan bata tabbata ba, sai su waɗanda suke tare da shi su fi kowa jin haushi. Mu dama gwamnatin tun farko muka haƙura muka tafi domin mu kare mutuncin kanmu. To kuma yanzu idan gwamna ya ga dama zai gyara komai, tunda damar tana hannunsa. Ya daina kallon wancan tafiyan, ya fi kowa sanin ko da maganan ko an yi alliance ne tsakaninsa da Madugu, ai ba zai so a ce Madugu ya canja shi wani ya zo gwamna ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya mata mutum ya amfani da hankalinsa, ko da ake cewa suna tare suna wai, to kaman wasa taron siyasa ce. Idan mutanen suka yayi suka koma jikin Madugun, suka je suka zaɓi wanda ya tsayar, ko da da wasa ne ya kada shi, waye rasa ne?
Ko kaga babu wani abin da ya fi so ne, amma an ce san kai ya
San kai ya bi. Kaga ya gwammace gare ya tsaya jikin Madugun, ba a samu farko a idan duniya a ce ma ba shine dan takarar ba, ya fi tsira da mutuncin kenan.
To da kuma yanzu an dawo sun rabu, Duniya ta nuna cewa an rabu.
An rabu. Kuma a zo a ya faɗi zaɓe.
Kuma a zo a yi Samame samame, a zo Madugun ya ƙara ɗauke gwamnatin. To kaga ai ina ganin an yi ba a yi ba kenan.
Ta tabbata shi ne kenan.
To kaga dole ya zaƙe dantsi yadda ya kamata. A siyasa ba a ko ya ƙanƙanin mutum yake, yanda ka san mutum zai zo ya nemo maka mata, haka mutum in ya fito takara a kujerarka kake ji. To koya mutum yake, kada a raina shi, Duk ƙanƙantarsa zai iya maka illa a siyasa.
Duk ƙanƙantansa. To, wannan kalma taka wato ta ba da wani abin da muke so, wato ita siyasa kamar yadda duk ƙanƙantar mutum in ya kusanci matarka za ka ji zafi, haka zalika a siyasa duk wanda ya rabu kujerarka
Iyalinka.
Ba za ka so ba.
To alhamdulillah.
Mun sani.
Kun sani ko? To duba ga lokaci, ban sani ba ko kana da wani abin da za ka iya ce muna cikin minti 1 kafin mu rufe shirin nan.
To ba abin da zan ce dai sai kamar da aka faɗa, gwamna uban kowa ne, kuma kamar abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, a bi shi, shine jagora yanzu, a yi kuma aiki tuƙuru don ganin nasara jihar Kano da al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
To alhamdulillah. Alhaji Gaddafi, kai dai mun riga mun rufe da kai. To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna fahimtar irin tattaunawa da muke a daidai wannan lokaci akan wannan maudu'i da muka ɗauko na musamman. Muna fatan wannan abin da aka yi domin al'ummar Kano da kuma al'umman Arewa baki ɗaya za su ji kuma za su fahimci ina aka dosa, musamman a siyasar ta Najeriya yau. A madadin su babban bakin namu, wato Honorable Gaddafi Sa'id da kuma Honorable Nasiru na Yaya Abdullahi da muka tattauna da su akan wannan shiri na shirin wato siyasar Najeriya yau. Sai ni Salisu Ibrahim Gadas da na gabatar nake ce muku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.